Ku kuma talakawa,
Na'am.
ku ne kanwa uwar gami wajen rura ma kanku wannan fitina.
Gaskiya ne.
Mu ma da son zuciyarmu, mu ma da son zuciyarmu. Abubuwa kamar haka zan mana nasiha. Abu na farko, babu wata ƙasa da za ta ci gaba, ta gyaru, ta zama ƙasa abin misali, dole sai da shugabanci mai kyau. Ka je ka zauna ka yi nazari. Ba wata ƙasa da za ta ci gaba, ƙasar ta yi kyau, ƙasar ta zama abin nunawa, dole fa sai ƙasar in ta samu shugabanci mai kyau da taimakon Allah. Babu wata ƙasa, ku ji, da za ta ɗebo dukiyarta ta zo ta yi hanyoyi a ƙasarku. Ba wata ƙasa da za ta ɗebo dukiyarta ta zo ta yi asibitoci a ƙasarku. Ba wata ƙasa da za ta ɗebo dukiyarta ta zo ta yi makarantu a ƙasarku. Ba wata ƙasa da za ta ɗebo dukiyarta ta zo ta yi masana'antu a ƙasanku. Ba wata ƙasar da za ta ɗebo dukiyarta ta zo ta gina tattalin arzikinku.
Babu.
Ku ne za ku tashi ku yi aiki tukuru domin ganin al'ummarku ta samu makoma mai kyau. Abu na biyu, duk wadda ka ba wa dama ya shugabance ka, to ka ba shi dama akan mafi tsadar ni'imomi da Allah ya baka.
Na'am.
Duk wadda ka ba shi dama ya shugabance ka, to ka ba shi dama akan mafi tsadar ni'imomin da kake da su a rayuwa wadda Allah ya baka. Duk wadda ya zama da hannunku wajen ya zama shugabanku, to kun ba shi dama akan jinanenku da tsaronku, kun ba shi dama akan dukiyarku, kun ba shi dama akan mutuncinku, kun ba shi dama akan addininku, kun ba shi dama akan duk abin da za ku taka a cikin rayuwa. Duk wadda kuka ba shi dama ya shugabance ku, kun fa ba shi dama akan mafi tsadar abin da kuke da shi ne. Ai ko uban adashe ya kamata ka nemi mai gaskiya da amana.
Gaskiya ne.
Ko uban adashe da zaka zuba adashe, idan ya cinye kuɗin adashen, ai bai taɓa ofis ɗinka ba. In ya cinye kuɗin adashen, ai bai taɓa gonanka ba. In ya cinye kuɗin adashen, bai taɓa sassan rayuwarka ba. Kuɗinka dai da ka zuba aka cinye, amma ko adashe za ka zuba, ya kamata ka yi da mai gaskiya da amana. Haka ne man sagir? Balle wadda za ka bashi amanar rayukanka da al'ummarka, dukiyarku da al'ummarku, mutuncinku da al'ummarku, hankulanku da al'ummarku. Saboda kar kuma kanku, kar kuma kanku ta ɓare da kanku. In za a maka ɓari, ka bari wani ya ture, kar ka zubar da kanka. Kar ka zubar da kanka. Idan tsautsayi zai same ka, ya ritsa ka, amma kar ka kai kanka da kanka. Allah ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Abu na uku, ka sani zaɓe a duk shekara 4 sau ɗaya kake da daman yi. Iya damar ka kenan. Kai mai hankali, Ka natsu, ka san me za ka yi. Wato idan aka zo za a yi zaɓe, ran da za a yi zaɓe, a ranar aka ba da wuƙa da nama wa talaka ya hukunta wadda ya mulke shi ko wadda yake so ya mulke shi. A ranan an ba ku wuƙa da nama ku mai hukunci. Inda yana kallon ku jahilai ne, to ku nuna mishi kun waye a ranan. In yana muku kallon matsiyata ne, ku nuna mai kuna da izza. In yana muku kallon talakawa ne, ku nuna mishi ku wayayyun talakawa ne. Amma iya awa 10 ko 12n nan, iya abun ya wuce a hannu. Ran da za a yi zaɓe, yana zaune ne zugum, sai dai ya buga waya can, ya buga waya can, ya buga waya can. Shi ma yana jira ya ji wani hukunci kuka mishi. Jama'a, mun fahimta? Idan rana ta faɗi aka sanar ya ci, to ku kuma za ku zauna na shekara 4, ku kuma ku ga hukuncin da zai muku.
Gaskiya ne. Allah ya saka da alheri. Ya fito.
Mun fahimta? Iya maganan ke. Ran da za a jefa kuri'a, a ranar aka ba ku dama kuma ku koya mishi hankali, ku nuna mishi ku ‘ya'ya ne, ku nuna mishi kun san me kuke yi, ku nuna mishi ku ba bayi ba ne, ‘ya'ya ne. Shi kuma a ranar dole ya jira karɓan sakamakonku. Idan aka gama aka watse, to ku kuma za ku jira kuma ku ji sakamakonsa.
Allah ya saka da alheri.
Yanzu mai hankali, wannan rana ɗayan ya kamata ya yi tsayuwan daka ya san me yake ciki, ko bai kamata ba?
Ya kamata.
Kuma wallahi in za a ɗau kuɗi a baka ka yi zaɓe, wadda zai baka kuɗin ka gaya mishi ya baka hadda ransom na biyan kuɗin kidnapping, ya haɗa maka da shi. In baka karɓa da shi ba, wallahi gidan ku da a sayar aje a fanso ka ko a fanso matarka. Duk wanda ya zo ya saye ka, ina gaya muku, duk wanda ya zo ya baka kuɗi, to ku yi ciniki har da kuɗin fansa zai baka.
Allah ya saka.
Har da kuɗin fansa zai baka. Ha? Yanzu jiya ba akwai wadda aka kwashe ba? To a 2023 ba an yi zaɓe da su ba? Yanzu su za su biya musu kuɗin fansan? Ba su za su biya musu ba. Ba su za su biya musu ba. In har za ka yi siyasar kuɗi, to wallahi ka yi ciniki har da kuɗin fansa.
Gaskiya ne.
Akwai wani ɗa yanzu a duk taronmu nan, akwai wadda ya isa ya ce ya fi ƙarfin a ɗauke shi? Don Allah akwai? Allah ya tsare mu.
Amin.